Adrakana.
نعم، فأدركنا وقد أرهقنا الصلاة ونحن نتوضأ، فجعلنا نمسح على أرجلنا، فنادى بأعلى صوته: ويل للأعقاب من النار، مرتين أو ثلاثا.
Na'am, ya ce Imam al-Bukhari ya ce haddathana al-Fadl Abu Nu'man Arim ibn al-Fadl. Arim laqabin sa ne, sunansa Muhammad, amma sunansa Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi. Qala haddathana Abu Awana, shine Waddah al-Yashkuri, da Abi Bishr ibn Abi Wahshiya kenan, an Yusuf ibn Mahak bil Fath, an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As as-Sahmi, qala, ya ce takhallafa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi safratin safarnaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a bayanmu a wata tafiya da muka yi tare da shi, wato mun yi gaba shi kuma yana baya. An ce wannan yayi ne lokacin da suna dawowa daga yaƙin Tabuk, sai ya buƙaci ya zaga, saboda haka ya tafi tare da Mughirata bin Shu'ba. Mughirata bin Shu'ba yana riƙe da abin nan da butar ruwa. A ba salka ba, buta ɗin da ya ce buta, saboda in ka ce buta salka ma za ta iya shiga ciki ko kula. Ya bi shi da ita, shine har bayan ya yi bawali ya kai masa, bayan ya yi tsarki da ya zo, sannan sai ya zubo masa ruwan yana alwala har ya shafa akan kufi. Fa'adrakana, sai ya riske mu. In ka ce fa'adrakna, sai muka riska. Shi yasa ɗin sai kai ittika, sai ka ɗan jingina a kanta. Fa'adrakana, dan fatahar ta fito sosai, kada ka ce kada ya zamanto kan cewa ka canza ma'ana. Wa qad arhaqatna as-sala, alhali sallah lokacinta ya wato ya kusan fita a gare mu, wato mun shiga cikin halin gab da fitar lokacin sallah, shine al wato arhaqa, wato shine ma'anan wato arhaqatna, ay a'jalatna li dhiqi waqtiha, ta gaggauto, wato ta yi gaggawa zuwa gare mu saboda lokacin ta ya kusan fita. In ba mu gaggawa mun yi ba, lokacin zai fita. Wani hannu na tawadda, ya zo ya same mu muna alwala. Faja'alna namsahu ala arjulina, sai muka haɗu muna shafa kafafunmu saboda rashin isasshen ruwa. Maimakon mu kwarara ruwa mu wanke, sai muka rinka ɗiban ruwa kawai muna shafawa kwaskwarima. Fanada bi a'la sauti, sai yayi kira da sauti mafi sai yayi kira da mafi ɗaukakan murya. Wailun lil aqabi minan nar, tsananin azaba ya tabbata ga dugadugai daga wutar jahannama. Marrataini aw thalatha, sau biyu ko sau uku. To me shahidi a wannan hadith din? Wannan shahidi shine fanada bi a'la sautihi, yayi kira da mafi ɗaukakan murya tasa akan bayanin me? Akan bayanin hukunci, shine bayanin ilimi. Kaga kan matsalar ilimi ya ɗaukaka murya. To wanda yake, me yasa ya ɗaukaka murya da ilimi? Ta me, dan me yasa ake ɗaukaka murya? Ɗaya daga cikin abin da yake ake sa ake ɗaukaka ɗayan abubuwa guda uku. Dan aji ne shine asali. Zai iya zamantowa dan aji saboda yawan mutane. In aka ɗaukaka murya, wanda suke saboda yawan mutane kowa zai ji, ko kuma saboda nisan mutane daga wanda yake magana. Sai kuma dan ma'ana ta uku, saboda wa'azi, dan a ji tsoro. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana wa'azi, ishtadda ghadabu wa ala sautu, fushinsa sai ya tsanani, muryarsa ta ɗaukaka, ya yi da ƙarfin murya, hatta waɗanda suke kasuwa suna jin maganarsa. Hatta wanda suke kasuwa suna jin maganarsa saboda wato a jefa, saboda wa'azi, don zukata su ji tsoro. Zukata su ji tsoro. Zuciyar da ba ta jin wa'azi ke kashewa take. To saboda wannan haka, don haka da wannan hikimomi guda uku ake ɗaukaka murya da ilimi. To wannan gashi, wannan shahidi ne na ɗaukaka murya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan matsalar ilimi. A cikin wannan hadith ɗin akwai halaccin Annabi sahabbai su gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya daga cikin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, tunda larura ce ta sanya shi ya takhallufi, kuma sun yi ne da izinin sa. Sannan a cikin wannan hadith ɗin akwai wato nuna cewa wanke kafa wajibi ne, kuma bai halatta a shafa ta ba, kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Raddi ne wannan ga 'yan Shi'a da suke shafa kafarsu wajen alwala ba sa wanke ta. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun, Duk abin da wailun ya zo a kansa ya nuna yinsa kaba'ir ne. Don haka rashin wanke kafa da shafa kafa da rashin wankewa, wani ya daga cikin kaba'irud dhunub, wanda ya nuna kan cewa kenan wanke kafar wajibi ne. Domin wajibi shine abin da in ka bashi za a yi maka uquba. To kaga ko gashi an yi uquba, dan haka ya nuna kan cewa wankewar wajibi ne kenan. Kuma wannan ya nuna takrari wajen ilimi, wajen bayani, wajen wa'azi. Sau biyu ko sau uku ya faɗa wailun lil aqabi minan nar, wailun lil, ya faɗa har sau biyu ko sau uku. Na'am.
باب قول المحدث حدثنا أو أخبرنا وأنبأنا. وقال الحميدي.
Na'am, babu qaulil muhaddith, babi da yake bayani akan malamin hadith a cikin riwaya ya ce haddathana wa akhbarana wa anba'ana. Haddathana ay yayi mana, ya karanta, yayi mana zance, ya gaya mana hadith, ya gaya mana zance. Akhbarana ya ba mu labari. Anba'ana shi ma ya ba mu labari. To idan malamin hadith ya faɗi waɗannan, me yake nufi? Duk ma'anarsu ɗaya ko kuwa salo ne na daban-daban na riwayar ilimi? Na'am.
وقال لنا الحميدي: كان عند ابن عيينة حدثنا وأخبرنا وأنبأنا وسمعت واحدا.
Yace wa qala lana al-Humaydi, al-Humaydi Abdullahi ibn Muhammad al-Humaydi, shine malamin farko na Imam al-Bukhari a wannan littafin, saboda shine dan Makka, sai ya fara da Makka dan ya kaddamar da ita kafin Madina. To wannan shine al-Humaydi kenan. Yace kana inda Ibn Uyayna, a wajen Ibn Uyayna shine Imamu ahli Makka, Sufyan ibn Uyayna kenan. Haddathana wa akhbarana wa anba'ana wa sami'tu wahida. A wajen Ibn Uyayna, wanda ɗaya daga cikin malaman hadith ne, me malamin hadisi in ya ce haddathana ko ya ce akhbarana ko ya ce anba'ana ko ya ce sami'tu, duk ɗaya ne. Wannan shine zaɓin Bukhari. Dan in a cikin irin waɗannan abubuwa, idan ƙaulin da Bukhari ya fara faɗa na malamai magabata, to ya nuna wannan shi ya yadda da shi. Matsala ce ta saɓani. Waɗansu sun yi tafsil, sun ce akwai bambanci tsakanin haddathana da akhbarana da anba'ana da sami'tu. Suna cewa haddathana shine malami shi da kansa ya yi riwayar hadisi, yana riƙe da littafinsa ko daga haddasa ya rinka faɗan hadith. Wannan shine haddathana. Akhbarana shine yana zaune yana riƙe da littafinsa ko kuma yayi shiru ya haddace abin da duk hadisansa. Wani yana riƙe da abin da littafin nasa ko littafin da aka da ɗalibinsa ya rubuta daga littafinsa, sai ya rinka karanta ya ce an gaya muku hadisi, malamin ku wane ya ruwaito muku hadisi, ya ce wane ya gaya mun, wane ya gaya mun. Shi kuma yana zaune yana ji kawai, in yayi kuskure ya gyara shi. Wannan shine akhbarana, shine alqira'atu ala shaykh. Anba'ana shine ijaza, malami ya ɗauko littafinsa ya ce waɗannan su ne hadisan da na ruwaito daga malami na wani, na baka izini, na jaza maka kai riwayar su daga gare shi. To idan ɗalibi ya tashi riwayar, ba zai ce akhbarana ba, ba zai ce haddathana ba, tunda bai ji littafin ba, sai dai ya ce anba'ana, wato ya yi mana ijaza kan mu ruwaito daga gare shi. Shine abin da ake ce ma almunawala almaqrunatu bil ijaza, ka ba wa mutum littafi tare da ijaza, ko kuma kai ka je ka rubuta littattafan hadisan malamin, sai ka je ka kai masa ka ce ga hadisanka da ruwaito daga wani, kuma na yi muƙabala da su, wato na duba na wato na yi a me ake cewa da turanci yadda za a faɗa ne, wato cross reference, shine ka ɗauko asalin kai cross checking da abin da ka yi, ya tabbatar kan cewa haka ne, ya dace da abin da yake na littafin malamin, sai je ce gashi hadisanka ne da na rubuta, kuma na yi muƙabalar su, na yi comparing da abin da naka yake, kai min ijaza ne ruwayarsa daga gare ka. Sai ya ce masa to na baka, na yi maka ijaza. To in mutum ya tashi riwaya sai ya ce an ba'ana. Wani daga cikin abubuwa na ilimi wanda malaman hadith su suka kawo, baya daga cikin ilimin mutanen Farisa, baya daga cikin ilimin mutanen Rum, baya daga cikin ilimin mutanen Indiya. Musulmi ne suka kirkiro wannan dan su kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka sanya waɗannan ka'idoji wanda duk an bi su ne domin a tantance, a tabbatar ba a yi kuskure ba wajen riwayar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wa sami'tu, sami'tu shi kuma shine malami, sami'tu da haddathana ɗaya ne, malami ya riwayar hadith ɗin, kai kana ji, to zaka ce sami'tu. Yawanci in kai ne ka ji kai kai kaɗai sai ka ce sami'tu, amma in kuna da yawa sai ka ce haddathana, ya gaya mana, ko kuma ka ce haddathani in kai kai kaɗai ne. Na'am.
وقال ابن مسعود.
Abdullahi ibn Mas'ud ya ce,
حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق.
sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadith, wa huwa sadiq, shine wanda yake mai gaskiya, al-masduq, abun gaskatawa. Kaga sai ya ce haddathana saboda shi ya faɗa, sun ji daga lafazinsa, ko bai ce akhbarana ba dan ba karanta masa suka yi ba.
وقال شقيق.
Shaqiq ya ce, shine Shaqiq ibn Salama.
عن عبد الله: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة.
Daga Abdullahi shine Ibn Mas'ud ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kalima, naji kalma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɓangaren hadith ne, amma wannan haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq yana ishara ne ga hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 laila. Wannan hadisin na biyar ko a cikin arba'unan nawawiya, na huɗu a cikin arba'unan nawawiya. Na'am.
وقال حذيفة: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين.
Hudhaifa, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ibn al-Yaman, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanta mana hadisai guda biyu. Shine ya ce ɗaya na gan shi, ɗaya kuma ina sauraron zuwansa. Ya gaya mana hadisi akan raf'ul amana, ɗaukewar amana. Shine wannan hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim. Na'am.
وقال أبو العالية عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه.
فيما يرويه عن ربي، فيما يروي عن ربه. نعم. وقال أبو العالية، أبو العالية رفيع ابن الحارث الرياحي كنا، رفيع ابن الحارث الرياحي yana daga cikin waɗanda suka yi doguwar rayuwa, amma bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ya yi yawo ya ga addinai da dama. Shi Abul Aliya shine ya haɗu da wani daga cikin malaman Yahudawa a Baitul Maqdis, ya ɗauko masa, ya shiga da shi cikin ɗakin bautarsu, cikin masallacinsu a can ƙurya, ya ɗauko masa wani akwati. A cikin akwatin ya buɗe shi, sai ya ɗauko masa waɗansu ƙyallaye na siliki ja. A kowane ƙyalle akwai zanen annabawa baki ɗaya, har na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Abul Aliya ya ce sai ya gan shi kamar su ɗaya da Hassan, dan ya ga Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan da ya ga, dan yayi, amma yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga Annabi da ya zama sahabi. Sai ya ga Hassan, sai ya ga ya ce kamar su, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Ali shi yake kama da shi, yana kama da shi sosai. Shi yasa wani da ya taba mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai zo wajen Ibn Abbas sai ya ce sifanta min yadda ka gan shi. Yace kamar Hassan, yace shi ka gani. To kaga wanda yake nuna maka irin ilimin da yake wajen ahlul kitab, sun san komai, da gangan suka kibi, saboda abin da aka sifanta musu shi wanda aka sifanta, kun san ko yanzu ne ma in ana sifanta mutum akwai gwanaye wajen zane da za su zane. To an sifanta musu sifar annabawa, daga cikin su hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana gani da ya nuna masa sai ya ce wa hadha sahibukum, ga annabinku shine, ga mutumin naku. Kaga ya san cewa ya san shi ne. In banda haka, inda ba annabi ba ne, me zai sa shi cikin sahun sauran annaba, su Annabi Nuhu, su Ibrahim, su Musa, dukkan annabawan nan kowanne da hotonsu a wajensu. Abul Aliya haka ya faɗa a cikin, yana nan wannan a sira ta Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo ta. Kuma shi Abul Aliyatur Riyahi yana da cikin wanda suka ga abubuwan ban mamaki. Sun ga Daniel, wanda ake cewa daga cikin annabawan Bani Isra'il, wanda aka ga kabarinsa zamanin Sayyidina Umar a Tustar. Aka gan shi jikinsa yana nan yanda yake akan wani gado, akan daidai kansa akwai a littafinsa wanda yake aka samu Aka ɗauka, sahabbai suka ɗauka suka je suka kai maka Ka'abul Ahbar, wanda ya karanta, ya iya yaren Yahudawa, Hebrew, Ibraniya, ya karanta musu, wanda daga ciki sai ga bayanin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa da sauransu. Sayyidina Umar ya ce a je a yi haƙa kabari guda 13, a sa shi a cikin ɗaya, sannan duk a baje yadda ba za a gane a ina yake ba, saboda kada mutane su je su rinka bauta ma wajen. Daniel baya daga cikin annabawan da ambatonsu ya zo a cikin Alkur'ani, amma malaman musulunci duk sun ɗauke shi yana daga cikin annabawa waɗanda suke a cikin Bani Isra'il, saboda ambatonsa ya zo a cikin littafinsu, Daniel. To Abul Aliyatur Riyahi kenan ya ce an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ma yarwihi an rabbihi, daga abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa. Kaga duk aka yi amfani da me? An, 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 wanda yake nuna duk matsayin su ɗaya, ko ka ce an, ko ka ce haddathana, ko ka ce sami'tu, duk matsayin su ɗaya. Amma an da sharaɗin cewar wato yiwuwa, akwai yiwuwar saduwa. Kamar sahabi in ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai ya ce sami'tu ba, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba sai ya ce ya gaya mana ba. Inda ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko dai ya ji daga Annabi mubasharatan sallallahu alaihi wasallam, ko ya ji daga sahabin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ku sahabbai adilai ne. Na'am.
وقال أنس.
Anasun ya ce
عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه عز وجل.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana riwayar wannan hadisin daga ubangijinsa azza wa jal.
وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربكم عز وجل.
Abu Huraira ma a hadisinsa na Kudusi da ya ruwaito ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana riwayar hadisin daga Ubangijinku azza wa jalla. Duk wani yana nuna kan cewa ma'anarsu ɗaya ne. Wato a cikin babin ilimi, in ka ce haddathana ko akhbarana ko anba'ana ko an, duk ma'anarsu ɗaya ne. Amma an da sharaɗi idan kamar sahabi ne ya faɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko malami ko almajiri da ya rayuwa da ya zauna ya haɗu tare da malaminsa ya faɗa daga malamin, ba ya faɗa ba daga wanda bai haɗu da shi ba. A wannan akwai saɓani, wato wajen wato akwai an bambanta wajen istilahin malamai kamar yadda na ce, amma dukkaninsu ma'anarsu ɗaya, sai dai an bambanta wajen istilahin malamai, wajen wanda yake ba wani abu zaurancen malaman hadith ne, don su bambance abin da mutum ya ji daga malaminsa da abin da aka karanta ma malamin nasa. Na'am.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي. ووقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله: ووقع في نفسي أنها النخلة، فاستحييت. ثم قالوا: حدثنا، حدثنا ما هي يا رسول الله. قال: هي النخلة.
Na'am, ya ce haddathana Qutayba haddathana Isma'il ibn Ja'far an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar. Ibn Umar shine Abdullah Ibn Umar. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ash-shajar, daga cikin bishiyoyi, shajaratan, akwai wata bishiya, la yasqutu waraquha, ganyenta baya faɗuwa ƙasa, wa innaha mathalul muslim, kuma hakika ita misalin ita tamkar musulmi take, misalin ta misalin musulmi ne. Fa haddithuni ma hiya, ku bani labari wacce ce wannan bishiyar. Fa waqa annasu fi shajaril bawadi, sai mutane suka rinka ambato bishiyoyin daji, wanc kaza ce, kaza ce, kowa yana faɗa. Qala Abdullah, Abdullahi dan Umar ya ce wa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, a cikin zuciyata sai ya ɗarsu cewa dabino dabiniya ce, wato bishiyar dabino ce. Fastahayaitu, sai na ji kunya. An ce ya ji kunya ne saboda a cikin mutanen akwai Abubakar da Umar da manyan sahabbai, shi kuma yana ɗan yaro ga mahaifinsa, ba wanda ya amsa daidai, saboda haka shi sai ya ji kunya da ya magana, sai ya shiru. Thumma qalu, suka ce haddithna ma hiya ya Rasulullah, gaya mana mecece ya Rasulullah. Kaga shine shahid, haddithna, gaya mana labarinta. Qala hiya nakhla, ita ce dabino. Me yasa dabino yake kam a kun ga wannan Dabino, ganyen dabino yana faɗowa ƙasa? Baya faɗowa. Ko? Kuma ya ce tamkar musulmi take. Ta yaya aka yi dabino yake ka tamkar musulmi? Eh? Musulmi ma a tsaye yake ko? An ce wato kamar yadda wato ganyenta baya faɗuwa ya zamanto ba shi da wani abu, ganyenta baya faɗuwa, ba wani abu da yake faɗuwa ya zamanto ba shi da amfani daga musulmi, kamar yadda dabino ba abin da yake faɗuwa ya zamanto ba shi da amfani. Idan in tana da rai a dabinan za a ci, ko ba haka ba? Za a yanke ganyayen a yi tabarma ko a yi kaba, tabarma kaba da shi. Za a fafe cikinsa da wajen furen a ciro jumar shine wani wato naman cikin dabinan, naman cikin rassan dabinan, shi kansa wannan naman daɗi gare shi ana ci. Kuma ma hakikatan ma annabi sallallahu, wani hadisin ya da sababi, an kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ne jummar yana ci, shine sai ya kawo wannan tambayar. Shi yasa ake cewa idan ma za ka yi lugus, za ka yi kacici kacici, ka yi kacici kacici ga mutane da za ka ba su wata ishara da za su gane. Tunda yana cin, kaga yana cin abin da yake daga cikin dabino ne, ai kaga da sai su tunani. Shi Ibnu Umar abin da ya hada kenan, ya ce a ai dabino ne, gashi dabino yake, abin da yake daga dabino yake. Kuma dabino idan ma ƙarshen sa ya zo ya mutu, bishiyar dabinon ta mutu, ba ta da amfani, yana da amfani. Don kututturan dabinon za a yi amfani da shi, ko a yi abin zama da shi, ko a yi akushi da shi, ko ma a fafe shi yana da girma ya zamanto an yi kamar wani kwale-kwale da shi. Babu wani abu, ko a hura wuta da shi, babu wani abu na dabino wanda yake ba shi da amfani. To kamar musulmi kenan, babu wani abu na musulmi wanda ba shi da amfani, hayyan wa mayyita, yana raye da bayan mutuwarsa. Shi yasa aka ce tamkar, wato tamkar musulmi take. A cikin wannan hadisin, a wannan riwayar sai aka ce inna mina shajari lama barakatuhu ka barakatil muslim. Daga cikin bishiyoyi akwai bishiyar da take albarkarta kamar albarkar musulmi ne. Shine kusan musulmi shine yafi albarka, yafi komai albarka, komai nasa alkhairi ne, albarka ne ga kansa, albarka ne ga ƙasa, albarka ne ga wanda suke zaune tare da shi. Tunda almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, baya cuta, baya algus, baya dungu, baya keta, baya kullata. Musulmi kenan. Ƙasa ma murna take da shi, dabbobi murna suke da shi, abin nan hatta dutse murna yake da shi. Saɓanin kafiri da fajiri wanda in ya mutu za a ce mun huta, mun huta, mun huta. To musulmi ko shine mai albarka ga dukkan halitta, albarka gare shi. Wannan hadisin yana da fawaid masu dama, guda 10 kawai za mu ambata, Allah sa lokaci zai yi mana. Daga ciki akwai jarabawar ɗalibi, wato ai malami ya ma ɗalibai jarabawa domin ya gwada kaifin basirarsu, abin da yake domin su fahimta. Saboda yin wannan hanya ce ta wato kiyaye ilimi. Ya fi kawai a zo a faɗa maka ga dakta su ne suke harkar ilimi, kun ji feedback ake ce masa, don kai tambaya wannan zai fi, za a fi kiyaye shi. Na biyu, kwaɗaitarwa akan a fahimci sha'anin ilimi, shi yasa ya sake ambatan hadisin wajen fahimta akan ilimi. Na uku, mustahabbi ne kunya tana da kyau, matsawar bata za ta kai zuwa ga maslaha ta kafce ba. Tunda in ma za ta kai zuwa ga maslaha ta kafce, to ba a son kunya ana. Saboda Abdullahi dan Umar da ya gaya masa Sayyidina Umar, ya ce wallahi ya ɗarsu a zuciyata cewa dabino ce, amma sai na ji kunyan na faɗa. Ya ce wallahi da ka faɗa ya fi mun in samu garken raƙuma da ka faɗa, saboda zai alfahari da shi. Kun san uba shine yake son ɗansa ya fi shi. Ka fi son ka fi kowa, ɗanka shine kawai kake so ya fi ka, baka yadda wani ya fi ka ba sai ɗanka. Kaga bai sani ba, amma ya ce da ɗansa ya sani ya faɗa, wallahi ya ce wannan ya fi masa ma ya samu arziki mai, ya samu wato humurun na'am, jajayen raƙuma. To kunyar da Abdullahi ɗan Umar ya yi, kaga ta fawwace wannan maslahar. To ana son ai kunya, amma idan ba za ta kai ya zuwa ga fawwace maslaha ba.
A cikin wannan hadisin akwai bayani akan albarkar dabino, cewa bishiya ce mai albarka, shi yasa ake son a shuka ta. Ga mutanenmu suna yin ƙoƙarin wannan, in suka je Saudiya sai su ɗauko kututturan dabino su zo su shuka a gidajensu, ya nau'i na dabino iri-iri. Mutane da dama masu noma suna yin wannan saboda albarka ce. Wannan hadisin a cikinsa akwai dalili akan wato fitar da jumar, shine kwakulo wannan naman na cikin wato rassan dabino da na Faransa. A cikin wannan hadisin akwai girmama na gaba da kuma mutum yaro ya kaddamar da ubansa wajen magana, kada ya magana ya wuce gaban mahaifinsa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya yi. Yana jin kunya a ce shi ya sani ga ubansa bai faɗa ba, shi ya fito ya faɗa. Ba irin yanzu ba a ce a to ai ba ko ai ilimi ne, shi ma in ya sani zai faɗa, ai ilimi ne. Abinda Ibn Umar ya daidai ne. Na uku, na tara, sorry, na bakwai, a cikinsa akwai buga misali, don buga misali yana sa ana gane ilimi. Kaga aka ce bishiya ce kamar musulmi, dabino ya yi kama da musulmi. Na takwas, na tara dai ko? Na tara dai, na faɗi na takwas wancan, na tara shine cewar malami babba, wato masani wanda yake babba a cikin ilimi, watakila wani abin da yake na ƙasansa zai iya sani, wani abu ya ɓuya gare shi wanda yake ƙasa da shi ya sani. Saboda haka kada ka yi mamaki. Shi yasa ake so malami, ake cewa malamin hadith bai zama to malamin hadith ba sai yayi riwaya daga wanda yake sama da shi, daga sa'ansa, da kuma wanda yake ƙasa da shi. To da wani abin na ilimi wanda yake ƙasa shine zai bayyana. Kamar da yawan yanzu wannan, ga Abubakar, ga Umar, ga kusancinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna yawan ilimin su saboda kusancinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wani abu ba su gane ba, ɗansu shine ya gane. A cikin wannan hadisin ya nuna cewar, ya nuna wato wulakancin duniya, cewa duniya ba akan komai take ba a wajen Umar. Yanda ya nuna kan cewar a ce farin cikin da zai yi da ɗansa ya bada wannan jawabin ya fi masa a ce ya tara abin nan ɗin duniya. Inda ba don ƙurewar akwai, in ma ka ɗauke shi kenan, labari ne zan baku akan wannan in ma ya ɗauke. Wato wanda yake nuna girman ilimi da falalarsa. Akwai wani daga cikin wani prime minister wanda yake shine wazirin daular Abbasiya, ya ce bai taɓa sanin cewar wato ilimi ƙimarsa da daɗinsa ya fi daɗin mulki da abin duniya ba, sai da ya ga wata muhawara da ta faru tsakanin Tabarani da abokinsa da suke karawa wajen ilimi, Al-Ji'abi. Tabarani Allah ya bashi wato hadda mai yawa, saboda ya ruwaito daga malamai sun fi 1000. Yana da hadisai wanda baka taɓa samunsa a wani wuri ba sai a wajensa, saboda haddar da yake da shi. Shi ku Alji'abi wato wayo gare shi, ba shi da hadda sai wayo, ba shi da hadda sai wayo. To suna musu a gaban shi abin nan alwazir, shi prime minister, kowa ya zo ya nuna ya kayar da wannan. Wata ran Alji'abi sai ya zo ya ce ya ga cewa ya samu damar da zai kayar da Tabarani. Ya ce ina da hadisi wanda a cikin duniyan nan baka taɓa jinsa ba. Kaga in ya gaya masa bai taɓa jin wannan hadisin ba, takamarsa hadda ce ko? To an kawo masa abin da bai sani ba. Ya kayar da shi ko bai kayar da shi ba? Sai ce gaya min hadisin. Sai ce haddathana fulan, ya faɗi sunansa. Qala haddathana Sulaiman ibn Ahmad. Qala haddathana fulan, ya faɗi isnadi. Ya ce to ai ni ne Sulaiman ibn Ahmad. Me kake ɓata lokaci ka je wajen wani? Ka ɗauke shi daga gare ni. Shine ya ce wato irin farin cikin da ya gani a wajen Tabarani, yanda ya kayar da Ji'abi, ya san cewar wato ilimi daɗinsa ya fi daɗin abin duniya. Ya ce wannan matsayin na duniya bai taɓa wulaƙanta a gare ni ba sai da na ga irin wannan farin cikin a wajen Tabarani. Ya ce to me kake tafiya nesa, ni ne Suleiman ibn Ahmad ɗin da malamin ka ya ji hadisin daga wajena. Kai kana takamar ka ji wani hadisi da ban sani ba, to ai ni ne malamin malamin naka.
To shine daɗin ilimi ya fi daɗin duniya, ya fi daɗin kuɗi, ya fi daɗin mulki. Daga cikin duniya ba abin da za ka tafi da shi kabarinka sai ilimi. Duk sauran abu a nan za ka bashi, mulki a nan za ka bashi, dukiya a nan za ka bata a raba mutane. A ba za ka taɓa ji mutuwa ba a ce an zo za a raba ilimin ka raban gado, ga wanda zai ɗauki sumuni, ga wanda zai ɗauki tumuni, ga wanda zai ɗauki kaza. A raba littattafai, a ba za a raba ilimin ba. Ko tafiyar ka za ka yi da shi cikin kabari, shi ne darajarsa. Saboda haka jama'a mu zage dantse wajen neman ilimi. Allah ya ba mu mai amfani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A tambaya ta farko, wannan ya ce abubuwa guda shida da ake ambata na cewa sai da su za a iya samun ilimi, hadisi ne ko kuma hikima ne? A ba hadith ba ne, hikima ne. Saboda shi sha'anin hanyar ilimi hanya ce, wato neman ilimi hanya ce. Duk kuma hanya in ka samu wanda ya santa zai sauƙaƙe maka binta, dan zai gaya maka ga abubuwan da za ka gani, ga abubuwan da za ka gani. Za alal misali, mutumin da bai taɓa zuwa Lagos ba ya ce zai tuka mota ya tafi Lagos, zai tuka mota ya tafi Lagos, inda kansa ya ce zai tafi, a kaga watakila idan ya je Okene inda ake kwana a tafi Akure, shi sai ya miƙe ya ce zai tafi Auchi, sai ya samu kansa a ina? A Benin. Shi kuma Lagos ya niyyar tafiya. To amma in ya samu wanda zai gaya masa, ya ce in ka je waje kaza za ka ga hanya ta rabu kashi kaza, sai kai nan. In ka je waje kaza za akwai kwana, sai kai nan. In ka je waje kaza ka kula akwai kwazazzabai. Yana gaggaya masa hanyar. Wannan zai samu sauƙin bin hanyar ko ba zai samu sauƙi ba? To haka ne, in yana da hikimar malamai wanda suka yi gogayya wajen neman ilimi tana da kyau. Shi yasa ɗin ake so a amfana da irin wannan hikima, amma ba hadith ba ne wanda ya ambaci waɗannan abubuwa ɗin. Ko ma ni ban kiyaye, ni dai gaskiya ban kiyaye su, ban san su ba. Wataƙila a cikin ta'alim ne ko suka faɗe su. Tambaya ta biyu, wannan ya ce mutum zai iya yi wa boka aiki ya biya shi bayan ko ya san boka ne? Wato kuɗin boka yana daga cikin kuɗin haram. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kuɗin haram da cewa akwai hulwanul kahin, shine ladan da ake ba ma boka da kuɗin da ake ba ma karuwa, dukkaninsu haramun ne. Amma yi musu aiki da ba na harkar bokansu, da ba na aikar, in kai ma boka aiki da ba na aikin haram ɗinsa ba, kamar alal misali ya zo asibiti ya sai kati, ya zo ya ga likita, ya biya kuɗin ganin likita, ba za ka ce don shi boka ne wannan ka ci haram ba, don abin da kai masa ba shi da alaƙa da bokancinsa. Ko kuma ya zo zai, na'am, kamar za ka wanke kayansa, za ka yi masa guga, ko kuma to amma za ka ɗauke shi a mota, za ka ɗauke shi a mota fa za ka ɗauke shi a daidaita sahu. Eh? Al'asal ina zai je? Me asalin inda zai je? To ka sani ko a can suka yi alkawari da wanda zai mabokanci? Shi ma al'asal za ka ɗauke shi, tunda zahiri ba aikin bokancin ba ne. Zahiri ba aikin bokancin ba ne, wannan ya halatta. Na'am? Ginin gidansa ba? Gidan da zai zauna za a yi ai. Ya halatta ai. Wannan yana daga cikin darurat na rayuwa ko? Amma in ya ce ka gina masa ɗakin da zai yi, in za ka gina masa ɗakin da zai rinka ganin aljanin ne fa, to wannan shine. Har karuwa ma ita ma. Wannan abin nan, wannan ai ba aiki suka yi mata ba. Wato boka da karuwa ba za ka karɓi kyautarsu ba. Ba za ka karɓi kyautarsu ba sai in suna da wata hanyar da suke samun kuɗi banda wannan. Amma in tsantsan abin da suke kenan, tsantsan haram ne dukiyarsu, bai halatta ka karɓa ba. Domin karɓa ma yana daga cikin ƙarfafa su a cikin abin da suke yi. Bai kamata a haɗi ɗan 419. To ya danganta menene 419 ɗin nasa. Damfara kenan? Damfara, eh, shi ma haka ɗin ne. Duk dukiyarsa duk haka ɗin ne. Ikhtilas ne, wato wanda suke cin kuɗin, duk cin kuɗin mutane mun ba da haƙƙi ba. Aklul mali bil batil ne, yan 419. Na'am?
Mai adaidaita sahu da zai ɗauki mutum ya kai shi gidan boka.
Ya ɗauki mutum ya kai shi gidan boka, in ya san gidan bokan zai kai shi, bai halatta ba. In bai sani shine bai sani ba, baka san inda za ka je ba, amma ai shi ne ce in ya sani. To ai shi yasa nace in ya sani, in ya san gidan bokan zai kai shi. To wani hanyoyi mai neman ilimi ya kamata ya bi? A hanyoyin suna da yawa, wannan muhabara ce. Sai an yi wannan lecture ce za a yi a kanta. Kuma na jin an taɓa wata lecture ma nan akan neman ilimi da muhimmancinsa da hanyoyinsa. Sannan a wani babi za a sa shugabanninmu na yau wanda ba su da ilimin addini yawancinsu? Eh, wato shugabanci ilimin addini ba wai an ce sai ma shugaba na siyasa ya zamanto mujtahidi kamar su Maliku a ilimin addini ba. Wannan ba sharaɗi ba ne. Amma idan zai zamanto cewar yana da malamai da yake karɓar shawararsu in ya taso, to wannan ya wadatar. Shine ya ba mu kowanne ahalinsa. Amma ka je ka ɗauko jahili ka ce kuma shi za ka wakilta akan sha'anin harkokin addini, ka ce shine zai rinka baka shawara akan harkokin addini, ka ɗauko wanda bai san komai ba akan harkar ilimi, ka ce shi za ka ba ma kwamishinan ilimi ko shi za ka ba ma sakataren harkokin ilimi na local government, kamar yadda chairmomin local government suke. Ɗaya daga cikin abin da ya ɓata harkar ilimi kenan na primary, saboda primary a hannun local government suke. In suka tashi sanya wane ne sakataren ilimi, ɗan siyasa za su ɗauko wanda ba abin da ya sani da harkar ilimi, su ce shi ne zai kula da makarantun primary. Dole ilimi ya rushe, dole ilimi ya rushe. Yana daga cikin wannan wusida al'amru ila ghairi ahlihi, an jingina al'amari ya zuwa ga wanda ba ahalinsa ba. Amma idan mutum ya zamanto kan cewar ko shi yana shugaba ba malami ba ne, amma zai ɗauko ga kowane makami zai sanya wanda yake shine ahali, to ai ahalin shugabanci ne. Yana abin da ake buƙata a cikin shugabanci kenan, sauke amana. Domin mutum, Sayyidina Umar yana cewa duk wanda ya ba da ya naɗa wani wanda ba, duk wanda ya naɗa wani mutum ga wani matsayi na al'ummar musulmi kan aikin musulmi saboda kusanci na jini ko dangantaka ko wata alaƙa tasa da shi, wannan ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ha'inci musulmi. To yanzu ai abin da ake yi din kenan. Kuma in ka tsaya ka duba tarihin musulunci za ka ga da yawa ai khulafa'u din ba malamai ba ne, ba su da ilimin, amma malamai su ne suke gudanar da sha'anin mulkin, da su ake yi, su za a sa su yi abubuwa, kuma bai isa ya fita daga abin da suka faɗa ba, domin ya san yana buƙatar su domin a yadda akan cewa shi shugaban musulmi ne. Idan bai ba abin da suka ce ba, ya isa kawai su ce sun ajiye masa aikinsa. Shikenan sai ka ga jikinsa yana bari. Kamar Izzuddin bin Abdussalam, taron da ya ce wallahi da sarakunan musulunci a wannan lokaci Mamalik suka ce za su yi sulhu da 'yan mishan da suke yakan salibiyin da suke kawo yaƙi ga duniyar musulmi, suka ce za a yi sulhu, a cikin sulhun waɗansu tsibirai na daular musulunci za a ba su. Ya ce duk abin da zai sa a bar, wato a miƙa wata ƙasa ta musulunci ga wanda ba musulmi ba, wannan munkari ne. Ya ce ko dai in dai suka ci gaba da za su yi, to wallahi addu'ar da ake masarki akan mimbari zai daina. Wannan kawai ya ce musu, ya ce zai daina addu'a. To sun san in ya ce ya daina addu'a, mutane sun san ce wato kenan an ce shi ba amirul muminin ba ne. Wannan ya tilasta shi ya dawo ya warware wannan sulhun da za a yi. To saboda haka wannan ya nuna ba wai sai lallai malamin sarkin ya zamanto malami ba, amma in dai zai naɗa waɗanda suke masana a kowane waje, ya naɗa wanda ya dace, to shikenan ya sauke amana. To tambayar ka ta ƙarshe, na'am.
Kamar su 'yan Shi'a, wai me dalilin da yasa suka fifita Hussein akan sauran 'ya'yan Sayyidina
Yayan Sayyidina Ali. Eh, to shine ai ba abin da me dalilin su, ba su da dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare ya hada su, ya ce sayyida shababi ahli aljanna, su biyu su ne shugabannin yan aljanna. Amma su kaga yan ahl, kamar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da zuriya sai 'ya'yan Hussein, 'ya'yan Hassan duk ba su yadda da su ba, su ba Ahlul Bait ba ne a wajen. Saboda haka da suke cewa ma Ahlul Bait ƙarya suke fa.
Ƙarya suke. Me yasa ina 'ya'yan Sayyidina Hassan? In an ce 'ya'yan Sayyidina Ali, Hussein ne kawai dan Sayyidina Ali? Ko zuriyarsa su ne kaɗai ahlul bait? Ina zuriyar Sayyidina Hassan? Sarakunan sarkin Morocco zuriyar Sayyidina Hassan ne. Tun lokacin da rigima ta ɓarke tsakaninsu da Banul Abbas, ahlul bait suka rinka barin Madina. Idris ibn al-Hassan ibn al-Hassan ibn Ali shine ya tafi Morocco, shine ake ce masa Maulaya Idris. Waɗanda suke sarautar Maghrib yanzu, su Sarki Muhammad Sadis ɗin nan na yanzu, duk zuriyarsa ne. Tun daga lokacin da suke mulkin Morocco, suke mulkin Maghrib. Amma su a wajen 'yan Shi'a, su wannan tamkar ba ahlul bait ba ne. Ga su kuma yanzu a duniyar musulmi, in kana so wato ba wanda ake tabbatar da shi cewa dan ahlul bait ne sai ya samu shaidar Yaman, saboda a can ma sarakunan, a can ma ahlul bait sun gudu sun je, su ne suka rinka mulki a Yaman kafin 'yan communist su musu juyin mulki a Yaman ta kudu, South Yaman. To sai ka je, za a je can a buga, za su buga, su duba silsilar, su duba takardar, su duba har su ga da waƙa tike, da gaske ne din da gaske ne daga wannan iyalin kake. In aka buga a Yaman, sai a kai Morocco, su ma su bincika, su bincika, su buga. Sannan sai a kai Jordan, Sarki Abdullah na Jordan, shi ma wannan tabbas asalin su ne, su ma su buga. To wannan shine ya tabbatar ma mutum cewa shi ahlul bait ne. Waƙafi da aka yi na ahlul bait zai iya ci. Abinda ake kenan a cikin duniyar musulmi. Eh, sannan wannan kuma sharifi, wannan ya danganta da ai wani waje ba sharif suke cewa, wani lokaci sayyid suke cewa. To ai su a nan in aka ce sharif a nan ana nufin wato wanda za a rinka bashi sadaka ta kakansa. Shi ko sharifi ba a bashi sadaka, baya cin sadaka. Assalamu alaikum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.